Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa cikin wannan tasha ta Alhassan ICT Online. Ba da ɓata lokaci ba, a yau za mu yi magana ne akan yadda za a buɗe Google account ko kuma email. Saboda na ga mutane da yawa suna magana akan yadda suke biyan kuɗi a cafe ana buɗe musu email saboda su yi amfani da shi a makaranta ne ko kuma a wayansu. Saboda kun san wayoyin yanzu, kowane irin waya kake amfani da shi, dole ne sai ka yi amfani da email account ko kuma in ce Gmail account akan wayanka, saboda idan baka sa Gmail account ba, akwai functionalities da ba za su yi ba, kamar irin su yin downloading na applications a Play Store, ba za ka ga video, ba za ka ga wasu abubuwa ba, abun da ya shafi irin su YouTube da sauransu. Saboda haka nake so in nuna yadda za a buɗe Gmail account, either sabo za ka buɗe ko kuma kana da wani za ka so ka ƙara wani email account ɗin a wayanka, saboda kana so ka amfani da email biyu. In kuma sabo ne, duka dai za mu nuna. Ku biyo mu a cikin wannan bidiyon daga farko har ƙarshe don ganin yadda za a buɗe email Google account. To alhamdulillah, kamar yadda kuke gani, kai tsaye kawai idan mutum na so ya buɗe Google account, zai je ya nemi, za ka iya buɗewa ta hanya biyu. Za ka iya buɗewa ta Gmail na application na Gmail na wayanka, ko kuma za ka iya zuwa ta settings na wayanka. Yanzu bari nuna mana duka biyu. Na farko shine za ka iya buɗewa ta Gmail, sai ka nemi Gmail application naka. Kamar yadda kuke gani, zan shiga Gmail nawa. Gashi nan, wannan shine Gmail application na guda biyun nan, kowanne na shiga duk ɗaya ne. Da idan ka shiga Gmail application naka kamar haka, sai ka zo saman nan kamar yadda kuke gani nan inda zai nuna account na mutum, sai ka taɓa kamar haka. Idan ka taɓa, kun ga accounts da suke kan Gmail na. Yanzu kai tsaye zan zo sai in danna wurin add account ɗin nan. Na rufe waɗannan account ɗin ne saboda private ne. Amma kai tsaye mutum zai zo ya rubuta, danna kan add account. Idan ma mutum bai da account kwata-kwata a wayansa na email, ba zai kawo shi nan ba. Da ka shiga wannan application na email ɗin daga baya kenan, wato daga nan wurin da ka shiga kamar haka, kawai kai tsaye zai kawo ka fiska, zai ce maka ka yi adding na account. Shikenan, sai ce kai creating account, sai ka danna. Yanzu kun ga zan danna add account ɗin nan kamar haka, tunda ni ƙarin account nake so in yi, sai in danna Google ɗin nan. Idan na danna kan Google ɗin nan, zai tambaye ni in sa password nawa saboda kun san security ne. So idan na sa password nawa kamar haka, zai fara tambaya na zan ƙara, ina da account ne zan sa ko kuma ya, sai in je in danna kan create account a nan, sai in ƙara in ce for myself. Kun san akwai for my business, akwai wanda suke yin na business nasu, amma naka za ka buɗe for myself ne. So a nan za ka sa sunanka. Yanzu bari in sa Alhassan kamar haka. Wannan bari in sa Abdul. Okay. Kamar haka, sai mu danna next. Za a tambaye mu date of birth da sauransu. Date of birth bari in sa kawai 1 ga watan 1. A nan bari mu sa 1999 kamar haka. Gender za a tambaye mu, sai mu sa male in namiji ne, in na mace ne female. In mutum baya so ya sa ma, zai iya rubuta rather not to say, ba zai sa ba. Kamar haka za mu sa male, sai kai tsaye mu zo mu danna next ɗin nan. Idan muka danna ne, zai ce mana mu rubuta wani irin email muke so. Yanzu ni yanda nake so email na ya kasance, bari in sa ICT boy maybe 77, sai in ce ictboy77@gmail.com. Shikenan, bari in sa shi kaman haka. Shikenan, kun ga zai ɗauka. A nan shikenan, sai mutum ya sa password ɗin da yake so. Kamar yadda kuke gani, zan sa password ɗina da nake so. Okay. Sai in ci gaba, za a tambaye mu number waya. Yanzu zan sa phone number na da zan yi amfani da shi a wannan Gmail ɗin. Sai mu zo kai tsaye daidai wurin nan, sai mu danna next.
Za a tura wani saƙon nombobi ƙwaya shida don a yi confirming number wayan. Yanzu zan jira wannan saƙon ya zo, sai in rubuta shi. To alhamdulillah, kamar da kuke gani ga code ɗin nan ya shigo yanzu. Zan kwafe shi kamar haka, sai mu danna next. Idan muka danna next, shikenan, sai mu danna yes, I am in. Shikenan, kun ga email namu, mun riga mun yi creating na email namu. Shikenan, daga nan sai mu danna next kawai kaman haka. I agree. Wanda kuke gani yana searching ne yanzu. Shikenan, mun riga mun gama creating na email namu kuma ya hau kan waya. Wannan shine hanya mafi sauƙi da za a yi creating email. Idan kuma mutum zai je ta settings na wayansa ne, zai je settings ɗin kaman haka. Idan mutum ya shiga cikin settings nashi kaman haka, idan mutum ya shiga settings nashi kaman haka, zai nemi inda accounts nashi suke. Yanzu kamar ni zan shiga general management kaman haka, sai in zo in danna kan accounts haka. Mutum ya tabbata da wuri kamar haka ya danna accounts ko ya yi searching a sama. So da mutum ya zo kai tsaye sai ya danna add account ɗin nan. So kun gani, mutum sai ya danna Google ɗin nan, Google account kenan. So kun gani ya sake tambayar mu wurin wannan password ɗin. Idan muka sa kaman haka, zai ce mana sai mu creating sabon account ko kuma mu ɗaura tsohon account. Sai mu bi wancan step ɗin da muka bi, wannan ɗayan hanyar kenan, shine na nuna muku.
To alhamdulillah, a taƙaice wannan shine yadda zaka buɗe email account ba tare da ka sha wahala ba, ba tare da ka je cafe an ka biya kuɗi kusan 500, wasu har 1000 suke buɗe email account. Wannan shine hanya mafi sauƙi da zaka buɗe a wayanka. A danna mana subscribe da Allah idan yau aka fara zuwa wannan channel ɗin, kuma a mana comment idan akwai wani shawara, a danna like idan bidiyo ya burge ku. Na gode sosai.